Man naqala ilayka naqala anka fahzaru. Duk wanda ya ɗauko ya kawo maka, to kai takakazan ka san ne zai ɗauka naka ya kai. Wallahi kai takazan sa. Kana faɗa wallahi zai ɗauka. Kuma wallahi za ko wani magana za ka yi sai ka rasa ta ina ta fita. Ka yi binciken waye yake yawan kawo maka kuma wake ɗauka. Shi ya ɗauka. An fahimta? Yasa lokaci ma yana faruwa ne ga mai yawan abokai. Yawan abokai ma matsala ne. An fahimta? Duka wannan matsalan na zuwa gare su. Sai ce wa qala Ibn Mubarak, Ibn Mubarak ce waladu zina la yaktumul hadisa. Duk dan zina bai yadda ya cike labari. Ashara bihi ila anna kulla man la yaktumul hadisa, sai nuni cewa duk wanda bai ɗaukan cikakken labari ya kai. Wa mashabin namima, ya ɗauko annamimanci ya yada, dalla ala annahu waladu zina, ya nuna cewa dan zina ne shi. Istinbatan min qaulillahi ta'ala, malamai suka ce sun ciro irin wannan hukunci ne cikin maganan Allah da ya ce utullin me ba da zalika zanim wa zanimu zanimun a nan ya ce huwa da iyun, shine dan da ake da tuhuma akan nasabarsa, anya mata halal aka same shi. Shine mutumin da zai zo ya ɗauko labari, ya sani cewa ga cikakken labari da ke, sai ya zara wani abu dan a zage ka. Kun fahimci irin su? Magana ne ka faɗa, amma idan ya tashi zai isar da shi zuwa ga wanda zai isar, sai cire wani abu ko kuma ya ƙara wani abu saboda yadda jama'a za su ɗauki abin sai su zage ka. Duk wanda yake da irin wannan akwai tuhuma, shin kai shi ɗan alal ne ma kuwa? Ta hanyar aure aka same shi ma kuwa? Anya maman shi bata bi dare ba kuwa? Jama'a kun fahimci wannan abu? Yana da matukan gashi na abin da suka faɗa kenan, ba ni na faɗa ba kawai dai ce to mala ya aka yi magana ya zafi aka a shi ya faɗa gashi ce istinbadi ne cikin maganan Allah da ya ce utullin ba'ada zalika, da zanim din da aka ce az-zanim huwa da'i, wanda yake ake tuhuma akan anya ma dan halal ne kuwa. Shine yana ji yana gani, ya san abin da ka faɗa, ya fahimta, ya gane, ya san gaskiya ne. In ya tashi ita da saƙon sai rage abin da ka faɗa. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Wala duk mun fuskanci irin wannan shiriri tan a rayuwa. Wani zai zo musamman san ya taso daga wata duniya ya zo ya saurari karatunka, kana faɗin wani magana ana tashi saƙon da zai isar daban zai je isar da ita. Kun fahimta? Wallahi har sai da ya zamanto cewa akwai mutanen da suke bin karatuka na, in na faɗi magana kawai sai a je a ce kaza. Wani ma ba zai kalli karatun ba, da ya kalli title ɗin karatun sai ce ai mala ya ce kaza. An fahimta? Ai mala ya ce kaza. Ba zan manta ba lokacin da nake neman aure, akwai rikici da ya taso shekara ɗaya da ya wuce akan wani ɗan fim. Na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza. Da mutane suka tashi isar da saƙon sai suka ce ai na ce shi ɗan luwaɗi da shi ɗan kaza ne. Sai aka je aka kai masarauta aka ce ga abin da na ce. Hankalin ta ya matuƙa ya tashi, to ya za malam zai yi irin wannan wa'azi haka? To a kawo min wa'azin in saurara. Yadda ta yi maganin su kenan. Aka ƙi aka mata wa'azin. Suna da shi suka ƙi suka sa mata. A'a wai saboda dai su isar da manufarsu su yanke wani abin da suke so ya sadu. Sai suka ƙi su kawo wa'azin. Haka dai ta yi ta bi dai ina za ta bi ta samu, sai ta samu wa'azin. Sai aka kunna mata bidiyon, ta kalla da bidiyo ga bayani na. Har ƙarshe ta ce to dan Allah ina ne ya faɗa wannan kalmar a nan? Ta ce to in ma abin da ya faɗa na ai duk gaskiya ne ya faɗa. Amma haka aka je aka ce yanzu misali matsalar Rahama Sadau ɗin nan, sai da aka je aka dinga yata aka ce na sa an kama Rahama Sadau. Har kira na ayawa, malam ka kama an sa ka sa an kama Rahama Sadau. Na ce ni kuma ni da nake wa'azi ina cewa ta gyara ta gyara, in kuma sa ni a wa ƙasa. Wallahi abin da ko shekaran jiya ko kwana huɗu ba ba wani ya na zo na shigo ce malam ai mun ji an ce kun sa an kama Rahama Sadau. Na ce ni kuma haka suka yi ta yada ai na sa an kama Rahama Sadau, an yi kaza an yi kaza, na sa an kama ta. In ce ni ba ruwana, ni wanda ma ya sa aka kama ta ni ne ma na kira shi a waya. Ina ganin an sa rahoto cewa za a kama ta, sai na daga waya sai na kira shi. Na ce kai ka sa aka a ce a kama wacce? Sai ce eh. Ya ce to ka dakata da wannan kamawa. Na ce ka gama abin da ya faru. Ni ne na tausasa shi na ce ya bari in ma za su je su yi shari'a su yi ta yadda ya dace kar a tsaurara. Amma kaga abin da aka jara ya dawo. To saboda haka mutane suna da wa? Suna da matsala. Dr. Ahmad Biyuki yana faɗi cewa wai matan manzon Allah ta yi saƙa, saƙa irin wannan. An gane ai?
Ta kawo mu manzon Allah. Kawai sai wani ya ɗauki magana ya ce ai da ta ama biyu ya ce matan manzon Allah ta yi sata. Wallahi kuma ya ji ya sa abin da aka yi magana kai magana akai, ba kuma ba ne in ya taso ka ce za ka yi magana akai. Mutane suna nan suna jiran ka ne, wani ma da gangan zai zabarar da kai ziga ka a ce kaza a ce kaza mana. In kana da wayo sai ka tsaya kai tunani tukunna abin da za ka faɗa ne yana da amfani. Shi yasa har kullun addu'an da muke, ya Allah, duk dare duk rana in mun zai addu'a sai na roki Allah duk abin da zai faɗan faɗa in ba zai zama maslaha ga musulmai da al'umma ba da musulunci ba, ya Allah ka hana na faɗan wannan abu. Shine addu'a na a koda yaushe. Duk abin da zan faɗa in dai ba zai zama maslaha ga al'umma da musulunci ba, Allah ka hana na faɗan abin. Kuma wallahi Allah yana mun tawfiki akan wannan. Akwai abun da in na yi yunkuri zan yi shi sai Allah ya nuna mun kar in yi, kuma sai in yi, kuma sai ya zama alheri. Tawfiki ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake ta ba mu nasara. Shi yasa wani zai yana ta jira, wani yana ta jira ya ga inda za a samu matsala ya je ya yada. Ai mala yayi kaza, shikenan shikenan magana ya kare. To ba za mu faɗa ba Allah ya yarda. Eh, in Allah ya yarda ba za mu faɗa abin da za a ce Allah wadai ba. In Allah ya yarda. Wallahi malam Allah ya kyauta. Wannan yana daga ciki. Man naqala ilayka naqala, sai ya ce wa qala Ibn Mubarak, Ibn Mubarak sai waladu zina, mun karanta, sai ya ce wa ruwiya, an ruwaito cewa anna ba'da salafi salihina, cewa wasu shashe na magabatan ƙwarai zara akan lahu, ya ziyarci wani dan uwansa, wa zakar lahu an ba'ad ikhwanihi shay'an yakrahu, sai dan ko wasu labari daga wasu labari na ƴan uwan shi fa, na ƴan uwan shi wannan wanda ya kawo masa labarin cewa ai ƴan uwanka kaza, ƴan uwanka kaza, sai ka mishi gulma game da wa ƴan uwansa. Fa qala lahu, sai ce masa ya akhi, ya kai dan uwana, a dan talghibata, ka ɗauko me? Ka ɗauko gulma ka kawo. Wa ataitani bi salasi janayatin, ka zo min da abubuwa da suka min rauni guda uku. Na farko, baggatta ilayya akhi, ka sa na tsani dan uwana yanzu tunda ka ce yayi kaza yayi kaza. Kaga ya gaya mashi gaskiya ko? Nabi ya ce wa shagalta kalbi bi sababi, sannan ka shagaltar da zuciya na ta dalilinsa, ka sa ina ta tunaninsa, ta ina zan bullo masa, ka hana ni sukun. Ya gaya masa. Sai ce wata hamta nafsakal amina, sannan ka tuhumci kanka dangane da aminantaka na ni da kai, domin akwai tuhuma cikin yanzu aminantaka na ni da kai, tunda ba za ka bar ni in zauna lafiya ba. Ko matarka ne, ko matarka ne za ta ɗauko gulma. Kwasan mata akwai sun jin gulma, ko menene, wata tana nan ma kowa ya kake tana so ta ji me aka faɗa. An fahimta? To kakka yadda wannan ma ya shiga tsakaninka da ita. An fahimta? Shi yasa akwai wata mata ta gaya mijinta, ta ɗauko irin dai gulmansu na mata, wai saboda ta kawo wani husuma. Wai take ce ma mijin nata, wai kai ƴan uwan nan naka wani irin ƴan uwa ne? Ya ce me ya faru? Su ba za su taɓa zuwa wajenka ba sai sun ga kuɗi ya zo. Amma ran da ba kuɗi ba wanda za ka kafan shaginan nan, sai ran da ka samu kuɗi sai ya gansu. Wani wani irin ƴan uwantaka ne? Sai ce to ke me a ciki? Ta ana gana ai sun huta da ni ne, ran da ban da kuɗi ba su zo ba, kan gaba za su ɗaura min ɗawainiya ba. Ran da nake da shi sun zo, kin ga akwai abin da za a ɗauki ɗawainiya. Shi kenan. Abu ya yi hikima ne yayi kuma yadda shi kenan sai kashe bakin kawai, shi kenan sai ta yaka kawai ya ta kama waƙe waƙe kawai ta ci gaba da ayyukanta. A wanda magana bai ba, wallahi hikima ce. Inda wani da sai ce kuma fa haka ne fa kai amma ne. Shi kenan saga sai ta samu shi kiyayyawa ran da za su zo karo na gaba zai ji ba zai haba haba da su ba, amma sai zuciyan shi ta yi tunanin shi sai sauri sai ya hango mishi abin da ya kamata yi. Ya ce ai daidai suka yi, ran da ni ban da shi kin ga sun huta shi ne, ba za su zo su ɗora min ɗawainiya akan abin da ban da shi ba. Ran da nake da shi sun zo za a shana, shikenan kowa ya shana. A'a wallahi ko mata ne ba sai kai taka tsantsan da su, za ga ba takka ne ga tara, amma wallahi in dai kai in baka yi hankali ba ta tada aka rage ba da mutane, za ta tada aka rage gwara kawai. Shi yasa ni da abin da ya shafi sha'anin mata za a zo a ce kaza ya faru kaza, an ce to ku yi haƙuri shikenan. Amma in ka ce sai ka bi waye bai gaskiya wa za ka hayya.
Sai ka je ka ɗauko ka ba wanda kake tunanin mai gaskiya da zai bayyana ba mai gaskiya ba ne. Kawai baya ga su, rabu da su, surutan mata ne. In dai ka ce za ka raka ɗaukan surutan mata, wallahi za ka sha wahala. Wallahi har mahaifiyarka sai ka tsane ta. Wannan kawai shi ne. Allah ta'ala ka samu kiyaye. Sai ce wa shagalta nafsaka, wato wa qada ba'du yaqulu, wasu suka wa qana ba'duhum yaqulu, wasu shashe suna cewa man akhbaraka bi shatm anna akika fa huwa shatimun laka. An akika fa huwa shatimun laka. Duk wanda ya zo baka labarin cewa dan uwanka ya zage wani, ya zage ka, to shi ma yana zagin ka. Farko dai zaka fara tambayan shi, da ya zage ni wani mataki ka ɗauka lokacin da ya zage ni? An gane? Ka mishi faɗa? Ko a kaddara eh gulman ma ya ɗauko, ai gulman mai hujja. In yayi gul, kai wani mataki ka ɗauka a lokacin? A gaban ka da yayi ko eh, to me ka ce, me kai mishi? Ka ce wani bai kaza kaza kaza. Da ya zo ya ce maka ai wani ya ce kaza, mi kace kace da shi, to ya dan fi sauƙi. Wani ya ce kaza a kanka, wallahi mi kace kace da shi, ban ji daɗi ba, sai sa na gaggaya mishi magana, to ya fi sauƙi sauƙi. Da wanda zai zo ba abin da ya faɗa, ya ji an faɗa ko sai kwashi sai ya zo ya kama ka. Ayya, an riga an samu matsala. A wanda gaskiya akwai matsala. Eh, Allah ya kyauta. Eh, kamar na ga ladan ya zo a lokaci ya yi ko? Lokacin sallah ko kiran sallah? To ina ga bari mu tsaya a nan, idan ya kira sallah in akwai mai tambaya ɗaya biyu sai a wato ainihin yi ansa sai a yi sallah. Bismillah.